To jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri naku mai matuƙar mahimmanci da kuma amfani ga dukkanin masu sauraro insha Allah ta'ala, wato shirin miyagun aƙidu, inda wannan shiri yake ƙoƙarin wajen bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, ya tantance tsakanin aya da tsakuwa, ya kuma warware tsakanin zare da abawa, domin insha Allahu ta'ala mutum ya samu tabbaci da nutsuwa cewa aƙidar da yake kanta ita ce aƙidar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, kuma ya riƙe ta hannu bibbiyu, ya fatan ya mutu a kanta ya kuma tashi a kanta, don kada ya ɗauka cewa aƙidar da yake kai ita ce aƙida ta gaske, kuma nan wal billah ba ita ce ainihin aƙidar da ma'aiki ya zo da ita ba. Irin wannan bayanai, irin wannan shiri ya zama dole musamman a lokacin da muke ciki a yanzu, da ko wato muke da ƙungiyoyi bila adadin da suke nasabta kansu ga musulunci, kuma kusan kowace ƙungiya tana ganin ita kaɗai ce kaɗai akan daidai, duk wadda ba ita ba ɓatacciya ce, wata mata kafirta a ɗaya ainihin wato ainihin ƙungiyar saboda aƙida da ta kowace ta riko da ita. To asalin dai aƙidar musulunci ɗaya ce, ya aka ta zama da yawa? Asali babu wata ƙungiya a musulunci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo addinin nan, ya aka samu ƙungiyoyi haka barkatai? Kuma mecece mafita? Ya musulmi za su haɗa kansu a yanayi na irin wannan farraƙu da rarrabuwa da ake ciki? To wannan shiri zai taimaka mana ƙwarai da gasken gaske wajen tantance tarihin yadda abin ya faru, yadda za ka gani daga shekara zuwa ta kaza zuwa ta kaza abu kaza ya faru, daga shekara ta kaza zuwa kaza aka fara bid'a kaza ko aƙida kaza ta bullutso a musulunci, wanda kuma yau da gobe take ne ta zama a gurin wasu kamar ita ce kaɗai musuluncin, in ba ita kake kanta ba sai a rinka ganin ka kamar ba ma musulmi din ba. To kuma mun faɗi cewa bayani na irin waɗannan miyagun aƙidu yana da madogara daga Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba wai ban kaɗa ba ce ko kuma binkitar aƙidun mutane dan a ce wannan yana daidai, wannan baya daidai, ko kuma ana raba kan mutane. Wannan ba shi zai raba kan mutane ba. Ai miyagun aƙidu su ne suke raba kan mutane. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, mun riga mun san halin da wato ainihin Laraba suke ciki na rarrabuwa da saɓani, amma da ya haɗa kansu akan aƙidar tauhidi, aƙida ta gaske, aƙida ingantacciya guda ɗaya, duk sai suka haɗa kansu guri guda, nan da nan a alherinsu da adalcinsu da shiryarsu ta baza ko'ina a duniya. To mun ji dai ayar da take kira akan cewa lallai ya kamata mutum ya san hanya ta daidai ya kuma san hanya gurɓatacciya don ya bi wannan ya kauce wannan. To a cikin akwai hadisai ma masu tarin yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cikin irin abin da aya ta bayyana mana. Za mu ɗau hadisi guda ɗaya daga cikin waɗannan ɗimbin hadisai mu yi ɗan takaitaccen bayani a kansa saboda mahimmancinsa a wannan abin da muke tattaunawa. Wannan hadisi shine hadisin Hudhaifatu bin al-Yaman radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kanan nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khair. Yace mutane sun kasance suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama akan alkhairi, wa kuntu as'aluhu anil shar, ni kuma na kasance ina tambayarsa game da sharri. Ba wai sharrin ne a raina ba. Me yasa nake tambayarsa game da sharri? Sai ya ce makhafata an yudrikani, dan gudun kada wannan sharrin ya zai ke min ya afka min. Faƙultu ya Rasulallah, wata ran sai na ce ya manzan Allah, kamar Huzaifa ya saba yin wannan tambayar, to ga wataran sai ya gaya mana irin yanayin tambayar, ko kuma wataran yayi wannan tambayar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya Rasulallah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, haƙiƙa mu dai mun kasance a cikin jahiliya da kuma sharri. Faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah subhanahu wata'ala ya zo mana da wannan alkhairi. Fa hal ba'da hadha alkhairi min shar, shin bayan wannan alkhairin da muke ciki akwai wani sharrin zai zo?
Allahu akbar. Qala na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce masa ƙwarai kuwa. Qultu wa hal ba'da dhalika sharri min khair? Sai na ce masa to kuma bayan wannan sharrin wani alherin zai kuma zuwa? Qala na'am wa fihi dakhanun. Sai ya ce eh, akwai alkhairi kuma zai zo, amma akwai ɗan gauraye a cikinsa, akwai ɗan gurɓata a cikinsa. Qultu wa ma dakhanuhu? Sai Huzaifa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to menene gurɓatar da za ta kasance a cikin wannan alkhairi? Ba alkhairi ne wato gaba ɗayansa tar ba, akwai 'yan matsaloli. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qaumun, wasu mutane ne yahduna bi ghairi hadi, suna wato suna ɗaukar hanyar da ba tawa ba, suna ɗaukar wata shirya da ba tawa ba, suna bin hanyar da ba tawa ba. Ta'arifu minhum wa tunkir. In kana tare da su za ka riƙa ganin abubuwan da suke suna kan daidai irin wanda na karantar na sunna, kuma za ka ga abubuwan da suke sun saba. Na haka sun haɗa ayyukan, akwai mai kyau akwai mara kyau. Qultu Allahu akbar. Allah ya yi wa Hudhaifatu bin al-Yaman ilhama ya waɗannan tambayoyi dan mu shiga taitayin mu, kamar yadda za mu zo mu ga hikimomin waɗannan tambayoyin da kuma alaƙar wannan hadisin da halin da muke ciki a yanzu. Qultu, sai Hudhaifatu bin al-Yaman ya kuma cewa fa hal ba'da dhalika alkhairi min shar? Sai ya ce to bayan wannan alkhairin wanda shi ba ma alkhairi ne zalla ba, akwai ɗan gauraye a cikinsa, to akwai wani sharrin kuma zai zo? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sharri ne wannan ya manzan Allah? Sai ya ce du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Ya ce masu kira ne ala abwabi jahannam, a bakin ƙofofin wutar jahannama, duk wanda ya amsa musu, ya amsa kiran da suke masa, kamar ya amsa ne ya kawo kansa ne su ɗauke shi su wulla shi a cikin jahannama. Du'atun ala abwabi jahannama, ‘yan kora ne kira suke zuwa ga ƙofofin wutar jahannama. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, wanda duk ya amsa abin da suke kira a kai wurga shi ci za su. A zahiri fa su addini suke koya mutane, a zahiri cewa suke ga hanya, a zahiri cewa suke ga aƙida kyakkyawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu du'atun ne ala abwabi jahannam, kira suke zuwa ga ƙofofin wutar jahannama. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Ka ba su amanar aƙidarka, ka ba su amanar addininka, ka ce kana so su kai ka tafarkin Allah subhanahu wata'ala, ashe ashe jahannama za su tura ka, wal iyazu billah. Hudhaifatu bin Yaman ya ce qultu ya Rasulallah sifhum lana. Sai Hudhaifatu bin Yaman ya ce ya Rasulallah, kwatanta mana su, siffata mana su domin idan mun gansu mu gane su. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Ya ce fatanmu iri ɗaya, yarenmu iri ɗaya. Malamai da yawa suka ce daga cikin Larabawa suke, Larabawa ne a fatarsu, Larabawa ne a harshensu. Kuma wasu malamai suka ce ma'ana ƙarin bayani akan wannan cewa suna kan millatina, suna ga suna kan hanyar, ba wai wani kasurgumin arne ne a zahiri ko wani kasurgumin kafiri ne da zai zo a bayyana kai ma ka san arne ne, shi ma ya san arne ne, ba musulmi ba ne, kwata-kwata ba shi da alaƙa da musulunci, ya zo ya ja ka ya kai ka wuta ɗin. A'a, kura ce da fatar akuya, zai zo ya nuna maka cewa hanyar ku ɗaya, gashi zai karanta ƙur'ani, zai gashi sunna, kuma Komai naku dai ɗaya ne a zahiri, ba wani bambanci, amma kuma du'atun ala abwabi jahannam. Hudhaifatu bin al-Yaman yace qultu fama ta'muruni idza adrakani dhalik. Hudhaifatu bin al-Yaman yace to ya Rasulullah, idan na samu kaina a wannan yanayi, a wannan zamani, me zan yi? Me kake bani shawarar nan? Yace qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. Ka riƙi, kai ƙoƙari ka lazimci wato jama'ar musulmi, wato dandazon al'umman musulmi da kuma jagoransu, shugabansu. Qultu, sai Hudhaifatu bin al-Yaman ya ce fa in lam yakul lahum jama'atun wala imam, idan kuma a lokacin babu taro, babu ƙungiya, babu wato ainihin jama'a ta musulmi, al'umman musulmi ba su da shugaba, ba su da gwamnati, ba su da jagora, ba su da khalifa, suna zaune ne karazibi, babu, ya zan yi? Sai ya ce fa'atazil tilkal firaqa kullaha, dukkanin waɗannan ƙungiyoyin kai fatali da su. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kai fatali da su gaba ɗaya. Walau an ta'adda bi asli shajaratin, ko da a ce za ka zama kai kaɗai, har ko da za ka yi cizo a wato ainihin gindin bishiya, ma'ana kinaya ce akan cewa ba kowa tare da kai, to ka je ka zauna a nan hatta yudrika kalmautu wa anta ala dhalik, har mutuwarka ta zo kana nan kai kaɗai, ba ruwanka da kowa. Allahu akbar. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa Allah ya yi gaskiya cewa rasul, wani manzo mai daraja mai kima, ya zo muku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku yana da sanya ta masa da hankali, harisun alaikum, wato ainihin mai kwaɗayin ku shirya, bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma mai jin ƙai ne da tausayi ga muminai. Ka duba irin wannan bayani da ya mana ta hanyar tambayoyin da Huzaifa bin Yaman yayi da amsoshin da ya bashi. Ka duba ka gani, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ce ma ba'atha Allahu nabiyyan illa kana haqqan alaihi an yubayyana li ummatihi khaira ma ya'lamuhu lahum wa yuhadhdhirahum min sharri ma ya'lamuhu lahum. Haƙiƙa wajibi ne akan, haƙƙi ne akan kowane annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, wato ya bayyana wa gaba ɗaya mutanensa duk wani alkhairi da ya sani da zai amfane su, ya kuma bayyana musu wato duk wani sharri da ya san zai cutar da su. Yan uwa masu kallon mu a kowane saƙo da loko na duniya, wanda suke tare da mu a wannan shiri namu na miyagun aƙidu, za ku yi mamakin wannan hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, wanda Hudhaifatu bin al-Yaman ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'annan tambayoyi. Kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu, yana ganin halin da muke ciki, yana ganin cutar, yana kuma gaya mana maganin yadda wato ainihin za mu tsira daga wannan bala'i. Farkon dai abin da ya kamata ya fara jan hankalinmu a wannan hadisin shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambayar Annabi alkhairi, sallah, azumi, zakka, wata ibada, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ya za a samu kaza, duk abubuwa ne na alkhairi suke tambayarsa. Shi ko Hudhaifa shi kadai shi yana tambayar sharri, makhafata an yudrikahu, kamar yadda ya bayyana cewa dan kada wato ya riske shi. Kaga wannan rahama ce Allah subhanahu wa ta'ala wato yayi mana da shi Hudhaifatu bin al-Yaman. Allah ya kaddara wannan tattaunawa ta kasance tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama don wannan alhadin nabawi din ya fito mu sami shirya da shi, tambayar da yake yi akan sharri din. Kaga shine abin da muke magana akai.
Cewa ka san miyagun aƙidun nan, in ba haka ba sai ka faɗa ciki, sai ka faɗa ciki, ka zama bursunan mummunar aƙida har ta kai ta kawo akan wannan mummunar aƙidar za ka iya kafurta wani, ko za ka iya kashe wani, ko za ka iya wato yaƙi da alƙalaminka ko da hannunka don kare wannan aƙidar wadda baka sani ba ashe ma ba ruwanta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gurɓatacciyar aƙida ce, musulunci bai santa ba, daga baya ta shigo. Ba don wannan tattaunawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance tsakaninsa da Huzaifatu bin Yaman ba, da wala Allah idan ka samu kanka a cikin bala'i na saɓani da ƙungiyoyi da kowace take kafurta kowace a irin yanayin da muke ciki a yanzu, da wala Allah baka san wato ainihin yadda za ka yi ba. Amma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka yadda za ka yi daki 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 daki. Sannan a wannan tattaunawa ta Huzaifatu bin Yaman akwai wani abin da wato za ka daɗe kana mamakinsa, wanda shine shi fa Huzaifatu bin Yaman yana wannan tambayoyi ne a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ne yake tambayarsa kuma yake jin tsoron wato kada wani sharri ya riske shi. Wannan ya nuna mana fari falo kan cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama alkhairi ne zalla, alkhairi ne zalla. Kunna fi jahiliyatin wa shar faja'ana Allahu bi hadha alkhair fa hal ba'da hadha alkhair min shar. Kenan alkhairi ne a lokacin babu wani sharri. Wannan raddi ne karara ga wanda suke ganin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ne na sharri, lokaci ne na ainihin tarbiyyantar munafukai da maƙiya Allah, wanda su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi bai samu nasarar tarbiyyantar su ba, don haka nan yana mutuwa duk kafircewa suka yi. To ka gani wannan raddi ne karara cewa asarin nubuwa ɗin nan wato alkhairi ne zallansa. Sannan kuma kaga Huzaifatu bin al-Yaman a lokacin annabta yake, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, amma yana tambaya akan sharri don yana gudun kada wato ya riske shi. A yau muna cikin wannan duniya mai cike da rikici, mai rikice da bala'i, wacce take ambaliya da miyagun aƙidu, take zaɓaɓɓaka da gurɓatattun hanyoyi da tunane-tunane iri-iri. Sai ka ga ba kowa ne ya damu da ya san sharri ba don ya guje shi, ba kowa ne ya damu da ya san waɗanne ne hanyoyi gurɓatattu ba don ya guje musu. Don haka wannan guguwar bai ankara ba sai ya ga ta tafi da shi, ta wurga shi a cikin dagwalon wato ainihin mummunan aƙida bai sani ba, ko wani mummunan sharrin bai ma san sharri ba ne ba. Don haka nan hadisin Huzaifatu bin Yaman yana jan hankalinmu a kan irin wannan, mutum ya dage ya riƙa sanin wato abubuwa wanda suke ba na daidai ba don kada ya fada ciki. Duk abin da ya ɗaure wa mutum kai ya tambaya don kada ya zamana ya fada cikin wato tarko na wato ainihin miyagun aƙidu. Sannan idan muka dubi wannan hadithi na Huzaifatu bin Yaman har walau, za mu daɗa wato ganin irin yadda yake jin daɗi, yake kuma halarto da wannan ni'ima ta shirya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu, da yake cewa kunna fi jahiliyatin wa shar, mun kasance a cikin jahiliya da wato ainihin wato sharri. Ya ce fahal ba'ada hadha alkhairi min shar, bayan wannan alkhairin, faja'ana Allah bi hadha alkhair, sai Allah ya zo mana da wannan alkhairi. Fahal ba'da hadha alkhairi min shar, shin bayan wannan alkhairi akwai wani sharri? Ma'ana yana tsoron gasa alhamdulillah cikin alkhairi, cikin shari'a, yana jin tsoron to akwai wani alkhairi, akwai wani sharri kuma da zai kuma zuwa bayan wannan alkhairi. Ma'ana kenan hidayar da shari'ar tana da kima da daraja a hannunsa, kuma yana kaffa kaffa kada wani abu ya zo ya fauce masa ita. Wanda abin da ya kamata a ce mu ma muna yi kenan, In kana kan shirya, ka riƙe ta hannu bibbiyu, kuma ka riƙa wato baya baya, ka riƙa gujewa duk wani abin da zai zo ya auka ka cikin wato ainihin ɓata da miyagun aƙidu, kamar yadda muke gani yadda miyagun aƙidu da gurɓatattun tunane-tunane da addinai da suka fantsama a ko'ina a bayan duniya. Masu sauraro, saboda ƙurewar lokaci, na ga a nan ya kamata mu gintse wannan shiri. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu kuma ɗorawa akan bayanin wannan muhimmin hadisi na Huzaifatu bin al-Yaman da yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan miyagun aƙidu da sharri da zai iya riskarsu, da kuma matakin da ya kamata su ɗauka, don mu ma mu koyi da wannan abun, kuma mu ɗau mataki wajen sanin hanya ta daidai da dogewa a kanta, da kuma gujewa hanya ta ɓata da kuma nisatanta. Allah ya tabbatar da mu akan hanya ta daidai, Allah kuma ya kare mu daga hanya ta ɓata. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي.